أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر، وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من 1000 شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Muna ƙara yaban mahalicin Allah Tabaraka wa Ta'ala, muna ƙara godiya gare shi. Shi ne mahalicin kowa da komai, kuma dukkan abin da muka samu ko ya same mu daga mahalicinmu Allah Tabaraka wa Ta'ala yake. Allahu Samad, Allah abin nufi da dukkan buƙata. Allah ka raya mu muna musulmi masu imani. Allah kai mana ƙarfin arzikin cikawa muna musulmi masu imani. Allah ka mayar da kabarin mu dausaye daga dausayin aljanna. Ranar tashi alkiyama Allah ka ɗaga darajojinmu, ka ba mu, ka nufa a ba mu shaida shiga aljanna a hannayenmu na dama. Allah ka shigar da mu gidan aljanna ka ta firdausi da rahamarka, mu da iyayenmu da malamanmu da 'ya'yanmu da matanmu da haulanmu da sauran jama'ar musulmi gaba ɗaya. Ya jama'ar musulmi, kun ga ikon Allah, yau rayuwarmu ta kawo rana ta 19 ga watan tara, shine watan Ramadan. A wannan shekara da hijiran manzo alaihi salatu wassalamu ta kawo shekara ta 1400 da shekaru 45, kuma ranar 29 ga watan Maci ne watan uku, lissafin miladiyar haihuwa Nabi Isa ibn Maryam alaihi salam. Ita kuma bayan takaddamar Kiristoci, sashi sun ce bana take da shekara ta 2000 da shekaru 24. To Allah, muna yabanka, muna godiya gare ka. Jama'a, duk abin da muka ji an ce Allah ne ya ce, manzo alaihi salatu wassalamu ne ya yi bayani a cikin harkar rayuwa duka, tafiya akan shari'ar Allah a addinin Allah, inna dina inda Allahil Islam. To me da gaske da abin da yake Allah ne ya ce a yi, manzo ya bayani, to an san shi a shari'a kenan. Sunansa al-ma'aruf, abin da aka sani. Kaga tauhidi al-ma'aruf, sallah al-ma'aruf, azumi al-ma'aruf, zakka al-ma'aruf, aikin hajji al-ma'aruf, su gimshikan musuluncin biyar. To akai aka ɗora musuluncin gaba ɗaya akai. Da mutum musulmin ne, to ginin gidan iyalinsa zai yi shi ne akan tsarin al-ma'aruf. Ya nemi aure, waliyin ya yadda, Allah ya bashi wacce suka jitu da ita, ko ita ɗaya ko rana ɗaya a ɗaura musu biyu ko uku ko huɗu ma, ba da ya kai geji kenan ba. To a gina gidan iyali akan masaniyar addinin musulunci an yi daidai. To bar ganin gida ɗaya ne, duniya sai ta haɗu duk ta yi kyau.
Da menene ana tafiya akan al-ma'ruf. Kuma abin da aka sani a cikin shari'a ɗin nan shine duk abin da za mu faɗa ko mu aikata to ya zama gaskiya ce. Kar mu yi ƙarya a zantukanmu, kar mu yi ƙarya a ayyukanmu, shine ha'inci. Sa'ilin nan mu so junanmu saboda Allah, mu yi kyauta saboda Allah, mu yi sadaka saboda Allah, mu je mu nemi ilimi, mu karanta Alƙur'ani saboda Allah, hadisan manzo sallallahu alaihi wasallama duk dai saboda Allah. Haka karatun shari'a na sanin makamar rayuwa da ibada daki-daki, ga farilla, ga sunna, ga mustahabi, wayannan dai hukumce-hukumcen mu je mu karanta musan makamarsu saboda Allah. To kun san mutum ba gama ilimi yake yi ba, zai yi iya ƙarfinsa. Allah ya san kuma ƙarfin da ya ba kowa. To kaga ba daidai ba ne a ce ga mutum ƙato garɓeɓe ba fatiha, amma gashi watakila da babban satifiket ya ci. To ya aka yi ka zamanto ka yi fice a firamaranka, aka ce ka ci wuce zuwa sakandare, aka yi ta tafiya, aka yi ta tafiya har jami'a, amma duk da haka ba za ka iya fatiha ba. Lalle ganin gashi ka ci can da can da can, a zuwa wawaka kuma ba fatiha, to wallahi sakaci ya bayyana. Haka ne ko ba haka ba? Mai bakan dami ya ce dan musulmi a ce fatiha ya kasa kaiwa, ya yi girman kwabo. To lokacin da irin kwabo sule, shi kwabo ɗin kafin ka kai sule sai an haɗa kwabban 12 lokacin fam. To yanzu kuma sai an haɗa 10 a je sula. To ya ga gashi sule ɗan ƙanƙani ko buƙatu, amma baya da girma kamar sun sule. Ya ce ɗan musulmi a ce ya yi fatiha ya kasa kaiwa, ya yi girman kwabo. To ba a yin gyara ga masu harshe, amma da sai a ce to ina ma ya samo girman, domin duk sallar da ya ba fatihar akwai ta ne jama'a. Idan yanzu ya musulunta kan a gama biya masa kuma ya kammala kwanansa ya kare, wannan shi fatiyarsa Allah ya ɗauke nauyi. To saboda haka jama'a mu daure mu yi karatu don Allah. Kaga duk abin da aka ce da kai shi tsarin ilimi ne, Allah ne ya ce, manzo alaihi salatu wassalamu abun koyinmu shi ya koyar, ya zama al-ma'ruf. To ahlul ma'ruf fi dunya hum ahlul ma'ruf fil akhirah. Wanda duk aikin da aka yi sani a shari'a aka ga su suke yi a duniya, to a lahira ma su ne ahlul ma'ruf, ma'ana yan aljanna. Allah ka sa da mu cikin su. Daga kaga dole da ni da kai, na kusa da na nesa, mu mazajen da juma'a ta zama wajibi a kanmu, to in dai ba larurar da ta hana ta zama ɗin ba, dan mutum bai balaga ba ko tafiya yake yi ko bai da lafiya da makamantansu, mata kuma su je su sallasu a can ɗakin su ƙurya ma a ba su lada kamar na wanda ya yi namiji ya zo masallaci. To jama'a sai mu taya junanmu barka barka. Alhamdulillahi alladhi bi ni'amatihi tatimmu salihatu. Kun ga in kaga kana azumi kai kanka ka san ai inda gaske ne mutum ai ya sani ai. Yawa ya ce ko zuwa muka yi buɗe baki, to mu da muka yi azumin da gaske to muna da farin ciki. Rana haɗuwar mu da Allah kuma muna da farin ciki dan me mun yi da gaske. To me kake tsammani da wanda yake azumin dan ganin irin mutane ya shiga ciki Ya huda wani bututu ya ɗirki fura, idan ba Sakkwace ne ko ba Barbare ko ba Fullace ko ba Kano. To ya fito waje ya yatsine fuskarsa, ya tsara gida ya ce ana rana. Ya ce don me? Ya ce yana fama da azumi. To wallahi tun a duniyar idan duk aka kawo abin buɗe baki kowa ya zo, mu da muka yi azumin mu dan Allah da Annabi muna farin cikin buɗe baki. Allah zai maimaita mana farin cikin kuma ranar saduwa da Allah. Allah ka taimake mu. To amma wallahi shi ɗin tun da ya san bai yi ba, in ya zo ya ce bari shi ma ya yi munna zai yi buɗe baki, can sai su hira da zuciyarsa sai ta ce to ai su ba su yi ba. Ya ce wanda munna za su yi? Ce ai su ba su yi ba. Yayi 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 munna ba dama. Dan in kowa bai sani ba shi ai ya sani ko? To saboda haka dan Allah da abin da za mu yi ciki da bai zama dan Allah za mu yi. Allah ka taimake mu. Don haka jama'ar musulmi, Allah yana son mai ibada. Kaga idan muka zo muka kabbara sallah, wallahi mun shiga cikin wani irin tsaro na Allah, farin jini a gurin Ubangiji ga masallaci. Ran da muka zo ta kai ga mun yi sujada, so wallahi gaba gaɗin mu roƙi Allah abin da muke so, don ba inda bawa yake mafi kusanci da Ubangijinsa da darajar da Allah ya bashi kamar san da bawan ya sujada ga Allah. So da ga azumi a bakinmu, ga sallah, ga sujada, ga karatu Alƙur'ani, to kar mu wasa da addu'a. Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib.
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
Allah ya warware wata damuwa ga talikai duka lokacin da ya aiko shugaban halittar Allah gaba ɗaya, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, zuwa ga duniya gaba ɗaya a matsayinsa na cikamakin annabawa, shugaban manzanni, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Tsiran Allah da amincin Allah su ƙara tabbata ga wannan manzo mai girman daraja, shi da alayansa da sahabbansa da masu koyi da su da kyakkyawan aiki bi da bi har zuwa ranar tashi alƙiyama. Allah ya sa da mu a cikinsu. To sai ya zo ya tarar da duniya, ka san buga hankalin ɗan adam da ake yi, Allah ne kawai mai ƙwatar bawa. Sai ka samu 'yan rukunin mutane saboda yaudara sai su bugi hankalin ɗan adam su ce ai su ne na kusa da Allah, sun fika. Yawa, kamar malaman Yahudawa da Nasara, irin su sufaye, shi a waye, sai su ce wasa za su baka labari tsakaninka da Allah. Shi ma fa caba-caba yake da zunubi fa, amma wai shi ne zai baka labari ga shi kana kusa da kar ka yadda ka roƙi Allah sai ka bi ta gurinsa. Ce menene? Shi ne makaddamin ka, shi zai gabatar wa Allah, ce ga ka. An yi wannan a rubuce ba, ba magana ce wai nake faɗa haka ba. Allah da ba zan faɗa don na bushi iska ba. Yawwa. To saboda haka kaga wanda aka ɗora shi akan wannan tunani ya ɗauka Allah na nesa da shi, sai ya yi ɗorin ɗosuno, wani kama wani kafar wani kama kafar wani wani da wanci, sannan a kai ka gurin. Wasu haka suke tama kai abu ya murtuke wa mutane. Wani an ce sai da dodo ya faɗa, wani an ce aljani ne zai maka wannan, wani an ce wali shi ne zai maka wannan. Kowa dai ya naɗa wanda ya ga dama. To yi nan sai mutane suka zo ga gurin tambaya.
Wajen manzon Allah Annabi sallallahu alaihi wasallam da Allah ya aiko shi zuwa ga duniya gaba ɗaya, shi kuma as-sadiqul masduq ne, mai gaskiya abin gaskatawa. Sai suka ce za mu iya gane da Ubangijinmu ko da a raɗa muka yi magana zai ji, ko sai mun yi balo ƙoƙo mun ɗaga murya tukun a yi da ƙarfi don ya ji? To sai Allah ya ba da amsar gaba ɗaya ka hutar da kowa. Maɗaukakin sarki Allah ya ce wa idza sa'alaka ibadi anni, idan bayina suka tambaye ka ya Rasulallahi jakadan Allah zuwa ga duniya baki ɗaya, anni suka tambaye ka game da ni Allah, in ji Allah, nesa nake da su sai sun yi ihu in ji, ko za su iya faɗa a raɗa, to kai har saƙa zuci. Fa inni qarib, tabban ni ina kusa da bawa sama da kusancin da jijiyar da ta ƙulla ƙwaƙwalwarsa da zuciyarsa, na fita kusa da bawana. To ya ga mai sanin yadda wannan kusanci yake Allah da ya yi mu ne. Fa inni qarib, to tabban ni Allah na kusa da bawana, ya roƙe ni gabansa gaɗi, kar wani ya ruɗe shi ya ce sai wane ya sa baki.
Allah ya kara ma lafiya.
Komai kake ji, ko ya faranta ma rai ko ya bakanta ma rai, to kan ka gane ma Allah da ya yi ka ya fi ka sanin halin da kake ci. Fa inni qarib, yi addu'a ya kai bawa, ujibu da'awata da'i, na amsa addu'ar wanda ya yi addu'a, amma na sama sharaɗi, idza da'ani, in ya roƙe ni zan ansa. Jama'a, kuka ga muhimmancin addu'a? Kun san akwai wanda muka dinga rigima da su, wai dan me za yi addu'a? Allah ka keɓo bayi. To Allah ya ce falyastajibu li, su nemi amsawa ta, sinu talab yawa, amma an suna son ansa musu, to banda kafirci. Wal yu'minu bi, su yi imani da ni. Allah zai amsa addu'ar mai imani da Allah ɗin. La'allahum yarshudun. In dai da ni suka yi imani, suke tafiya akan addu'ar da na aiko manzo ya koyar da su, la'allahum yarshudun, tabbas su za su shiryu. Dan la'allan wajen Ubangiji ba ta kokwanto bace. Dai mutum ya yi ka'idar Allah ka zai amsa. Allah ka datar da mu. Jama'a, muna cikin wani irin dausayin ni'ima, ga musulunci, ga azumi, ga sallar juma'a, gashi Allah ya ba mu malama ana karantar da mu, kuma ya sa muna yadda. Ku duba canjin da muke samu a duniya gaba ɗaya, ku duba Najeriya, irin abin da gwamnatin ƙasa ta bayar kyauta da sadaka a bana, na jin dai mu an daɗe ba a yi haka ba. Abin da attajirai na ɗagawa a nuna musulmi suka cira daga dukiyarsu, mota mota ɗari kaza shaƙe da abinci su bayar fi sabilillahi, tsakani da Allah, ƙasar da ba wa'azi ba a haka. Saboda haka kaga karantarwa wallahi tana fa'ida gare mu duka. Kuma jituwa tsakanin talakawa da masu hannu da shuni ta sake ɗanyen ganye fiye da da. Don gashi a gamawa motar wani babban attajiri ta zo ta faɗi da shinkafa buhu dubbai. Suka zo ce Allah ya kiyaye gaba, Allah ya kiyaye gaba. Suka to musulmi ne, kun san dai gamawa ko a jihar Bauchi. Aka zo aka ɗebe, motoci suka zo suka ɗebe shinkafar, duk da 'yan dala ta tashi suna ta surutai.
Suna jin su ya ce dala ta tashi mai mu Allah muke nema ya mana rahama. Da wahalar da za mu yi bayan mu ba masu a sa sunan mu a barayi a lahira. Ka ba in ka zaka ce dala ta tashi, furan ya tashi, naira ta tashi, waye waye waye, ita yi kanka ake ji. Wa alallahi falyatawakkalul mu'minun. Masu imani su dogara ga Allah kawai. Allahu ja'alna minal mu'minina, Allahumma ja'alna minal mutawakkilin. Saboda haka kun gani suka zo aka ɗebe kaya, sai gwamnan jihar Bauchi ɗin ya ji labari, sai ce to a ɗebi shinkafa buhu 100 ko kaza ku kai gamawa, ku ce na ba su fi sabilillah, sun nuna takawa da tsoron Allah, Allah kuma ya musu albarka. Kun san ita addu'ar shugaba na musulmi Allah yana ansawa. Ya za ka ga mukan ji daɗi mun ji iyayenmu sun ce Allah ya maka albarkawa ne. To shugabanninmu ne, shugaba ba wasa ba. Kuma da lokacin da muka taso muna yara, idan aka ga mutum suru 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 a gari yana tafiya gauɗe na ya gama cuna, sai ka jana ce ai sarki da ya tsine ma da menene sarkin da ya ji tsoron Allah, in yawa mutum addu'a Allah ya amsa. To kaga in yayi waccan din kuma to wancan din ya kaɗe. Haka ne ko ba haka ba? Har yanzu lokacin da muka taso muna yara, wallahi dan manyan sarakunan nan namu na musulunci, in ana cewa za su tafi su kewaye talakawansu, to yankin da za su bi da damana sai mutane su ce yau ba zuwa gona, zan fita in ga sarkin musulmi, ko zan fita in ga sarkin Kano, ko zan fita in ga Sarkin Zazzau, ko zan fita in ga Shehun Borno da dai sauran duka. Ce ya za ka je yau ba za ku kwana? Ce sai mun ga sarki dan Allah zai yafe mana. As-sultanu zillullahi alal arabi. Ai sarki inuwar Allah ce a bayan ƙasa. Wani ya zo zai murɗe maka haƙƙinka gidan sarki, sai zo a yi shari'a a warewa mai gaskiya gaskiyarsa. Sau da haka zillullahi ne, inuwa ce ta Allah alal ardi a bayan ƙasa. To jama'a, shugabancin aka bi Allah ya kuka ga girma, ya kuka ga daraja. Kwamandojin sojojin musulmi lokacin jihadi, wasu da suka taho yankin Afirka ɗin nan, ƙasar da ake makaranta suke karanta ana cewa ƙasar Barbar, sai aka je wani daji mana, an ce karambuki da sauran wato ƙwari masu cutarwa irin su macizai da sauransu sun yi dafifi a gurin. Aka zo aka ce to ga gurin ana so a zauna ana, amma an ce akwai macizai akwai kaza. Ce to shi ke, ya ce ku zo mu tsaya nan, ku zo mu yi addu'a. Da addu'a jagoran ya ce na roƙon Ubangiji ka fitar mana da duk wani macuci. Sai a ga dabba mai cuta ta ɗauko jinjirinta ta zo ta wuce, suna ta tafiya suna barin mutane. To Allah baya barin nasa. Wanda yake son ya yi girma da daraja Allah ya bashi, to ya bi Allah ɗin. Gari jama'a, mai azuminmu da gaske, mai sallolinmu da gaske, mai ma'anar da gaske, mu karanta, mu fahimta, muna masu imani da la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Sa'ilin nan Musa a cikin aiki khalisan liwajhillahi tabaraka wa ta'ala, ba dan tsoron idan kowa ba, ba dan kwaɗayin kayan kowa ba. Kuma wanda ya yi dan Allah, Allah baya barin nasa. Allah ka datar da mu. Jama'a kun ga Ramadana, kuma a cikin watan ake samun daren Lailatul Qadri. Laka ba mu dace da daren Lailatul Qadri. Shi kuma ba a ce maka ga ranar ba tabbatacciya, sai dai mu caccanka kawai.
Don tayo tun daren farko ne, 1 ga wata, mu nema a mara, ko 3 ga wata, ko 5 ga wata, ko 7 ga wata, ko 9 ga wata, ko 11 ga wata, ko 13 ga wata, ko 15 ga wata, ko 17 ga wata, ko 19 ga wata, ko 21 ga wata, ko 23 ga wata, ko 25 ga wata, ko 27 ga wata, ko 29 ga wata. To jama'a, ga wata loga. Kusan yadda za mu yi ne? To mu bi Allah a watan gaba ɗaya. Yawa, da ikon Allah za mu canka, don ba mu bar ibadar a kullum ba. A cikin kullum ɗin ko mun samu ranar. Kuma ita ranar ba wai dabino ne mai tsawo yake kwantawa da wata wani jirbi da waye su rum a ƙasa ba. A mai neman ya gaya maka haka, yana so ya maka sawarwari ne, kar ka bi Ubangiji, ka tsaya ga almara. Ya sai ya tsara almara, yawwa, molanka. Ya ce sai ya ce wai in ka fito za ka ga daren Lailatul Qadr, sai ka ga komai kaf an kayar da shi, sai Ka'aba kake hangowa. Ina su dabino, ina kurmi na unguwa kaza da sauransu, aka ce duk yayi kar. Ta za a gane wani ya ga daren Lailatul Qadr? Aka ce a wata tsohuwa ta taba gani. Kenan ya aka yi ta ba da shaida, aka ce dabinan unguwar suwa na ɗin nan mai tsawo, kawai da safe sai aka ga jallanta ta ɗaura a kan tankar dabinan can. Ga jallan wance a kan tankar dabino, ya aka ce ta ga daren Lailatul Qadar. To kaga, to idan ta ga daren Lailatul Qadari sai ta ɗaura jallo, to ina sallarta ta nafila? Ina ashan? Ina kyauta? Ina sadaka? Ina karatun Alkur'ani? Oh, kaga aiki ne ake so kar mutane su yi su koma wato molanka, almara, don kar a bar mutane su yi aiki. Allah kuwa ce waye Alkur'ani: wa qul imaru.
وقل اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون وستردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون.
Allah ya ce da shugaban halittarsa gaba ɗaya, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, da ya aiko shi zuwa ga duniya gaba ɗaya, ya ce wa qul i'mal, kuma Rasulullah ka ce wa musulmi mu'mine ku yi aiki. Kaga umarnin mai aiki ya sha bamban da kushantake. Mu yi gaskiya ya sha bamban da masu ha'inci. Wa qul i'malu, kuma ka ce ku yi aiki ba gara ba zago. Basayarallahu amalakum, da sannan Allah zai nuna ya ga aikin da kuka yi, zai karɓa ya ba da lada. Wa rasuluhu, manzon Allah farin jakada da ya isar da saƙon nan, duk abin da kuka yi sai an ba shi ladan, sai an ba ku ba tare da an raga a na wani a ƙarawa wani ba, dan wanda zai bayar Allah ne mai akwai, ba sai da ginan ya ƙara ya yi gande-gande ba, komai nasa ne. Manzo Allah zai ga kun yi aikin, dan shine addalu alal khairi na farko, sai a bashi lada ka fa'ilihi, kamar wanda ya aikin. Allah ka datar da mu. Kai, wannan ɗabi'a ta wa'azi da nasiha ga junanmu da Allah ya bamu, da Allah malama a miƙe ai ta karantarwa birni da ƙauye, gwamnatoci da talakawansu, sarakuna da talakawansu, attajirai da yaransu, kar mu bar ko ɗaya. A yi wa maza wa'azi, a yi wa mata wa'azi, mai wa'azin ya tsaya mu yi shi don Allah. Shi kenan sai Allah ya haɗa mu ya tausaya mana gaba ɗaya. Allah ka datar da mu. Saboda haka mu taru mai aiki, wa ta'awanu alal birri wa taqwa Wala ta'awanu.
وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان واتقوا الله إن الله شديد العقاب.
Karka yi wato wani tunani marar ɓullewa, ka ce kai komai ya shigo hannunka na samu aka ce naka ne kuɗin nan, ko naka ne dabbobin nan, ko naka ne abincin nan, ka ce sai dai kai ɗaya. A'a, Allah da yake mai bayarwa ce wata awanu, ku yi taimakakeniya. Abin da kake da shi taimakawa ne, kai ma wanda yake da shi ya taimaka maka. Amma kun tashi taimako, kar ku ce kun ware miliyan kaza, duk wanda ya gantsare yadda kibol za ku ba shi kuɗi. Ba ta ƙawa ba ce. Yawa, kar ku je ku ce ka ba UNICEF, a faɗa suke da musulunci, ba ta ƙawa ba ce. Alal birri, akan aiki mai kyau wanda ciki babu gawa da maka. Dala ina taimakake ne ga wanda aka turo shi ya zo ya bincike a ƙasar ku ko da sunan addini ya je ringa ba da lagon ku don a cuce ku, sana ce kuma da kuɗinka ka bashi. Ai wannan ba dama ka ce taƙawa, ya dai ka ce ka bi son rai. Amma mu an za mu bayar da gudunmawar mu, Allah ya ce alal birri, akan aikin nagarta za mu bayar, wata ƙawa, akan aikin tsoron Allah za mu bayar. Kaga banda kuɗinmu a wajen taimakawa karuwai masu rawar banjo, don ba ta ƙawa ba ne. Ba za mu taimakawa 'yan damfara ba, don ba ta ƙawa ba ce. Ba kuɗinmu a cikin wanda za a ce ku bayar za a je a rushe gari ka za a yi fashi, in an ebo a raba a baka, banda mu. Duk wanda taimakake ne kuma an za mu yi, to ko banki ne mu lura da shi, shi bankin nan yana da manufa ko babu? To in yana da manufa ta addinin musulunci da gudun riba, kuɗin ruwa, to mun yi ajiya a ciki mun taimaka ta. Amma ba idan wani banki ya ce shi ma na musulunci ne, aka yadda da shi, ya je kwance-kwance, aka haɗa baki da shi, aka murɗa kuɗin alhazai, to kaga sunan can fa ya samu lam'a ko bai samu ba? Da wannan nake kira ga bankuna, musamman na musulunci wanda ba sa karɓan kuɗin ruwa, Allah ya muku albarka. Wala duk wani ɗan duniya in ya zo ta jikinku ya ce a matsawa mutane, a ce dole sai ta wajen ku za a bayar, kuma a haɗa baki da kai a zabtar wani abu, wallahi sai ka kasa kasa. Kar a yi. Yawa, shi mutum na Allah, to Allah baya son a cuce shi. Ya faɗa hadisul qudusi, man adali waliyan faqad azantuhu bil harb. Wanda dai nawa wanda yake abu saboda ni, wani ya zo yana gaba da shi akan yayi wa'azi saboda Allah, ko akan yayi kyauta saboda Allah, ko akan yayi samu yayi kaza saboda Allah, wanda ya zama abokin gabar masoyina, ya ce to kare ji da wai azantuhu, na bashi sanarwa, bil harbi, za mu yaƙi da shi. Allahu la yuharab. Wane taliki ya faɗa da Allah, ya riƙe makami da hannun da Allah ya bashi, ya yi motsi, Allah bai yadda ya motsin ba. To ya gani Allah ba za a iya faɗa da shi ba. To wannan abu ya kai inda ya kai wajen gargaɗi, kar mai gaba da masoyan Allah. Mutum ya zo yana fama yana wa'azi, wani masan da ya fito yana wa'azin nan gidan ba a gama haɗa cefane ba, ko ya zo ya karantar da 'ya'yanka maza da mata, su rigingimin yara sun gallabe ku a gida, kai ku tafi makaranta, yaran nan har mun ji sakat. Yawa, an tura wa malami, shi fa ba shi ya haifa ba, uwa ta ce har ta ji sakat, uba ya ce hajja ya ji sakat, amma duk da haka mutumin nan ba za a so shi ba.
Sai ce ya je ya faɗi a jaraba, sai ce shi malaminsu dama ya tsarge shi. Kullum ma aka yi abu a aji wai shi yake wa faɗa, don ya zo ya gamsar da iyaye ga dalilin da ya sa ya faɗi. Wa kai ke uwa, aba kai uba, ai ka girmewa wannan, ba sai an yi wahalar bincike ba. To me zai sa ka yadda ya loɓa ka? Da Allah taimaka wa malaman makaranta. Wallahi idan mun fahimci muhimmancin malaman makaranta, attajiran wani unguwa ya zo su ɗauki makaranta guda duk su ce ku nawa ne? Ce to ungo buhu biyu na shinkafa. Mun san ku masana ne, muryar ku tana buƙatar manja da man gyaɗa, ga garwa biyu. Ku ci huruful hijaiya ya fito garas. Ko kuna ji ba za a iya ba? To gane wacce sai ran da aka gane. Ba gashi ba muna farin gani manyan attajirai da gwamnoni suna ta bayar da dukiya saboda Allah ba. Ina jin cikin gwanaye na ɗin na wajen Kano ɗin nan ne ko ina ne ana cewa har ma kuɗin nan na alhazai da ya je ya yi kamari cewa yake sai zan ba ku dubu kaza kaza ku rage wahala. Na ce to kaga addalu alal khairi ka fa'ilihi. Na ce to gwamnan Kano ya tanka sauran gwamnoni, bismillah. Ko shi kaɗai ne yake da halin da zai taimaka? A taimakawa alhazai. Duyufin Rahman ne, bakin Allah ne. Saboda haka idan ka taimakawa alhaji, insha Allahu Allah zai farin ciki da mai taimakon alhazai. To kaga su wane da wance da suka shiga hukuma alhazai suke cuta alhazai, to su kuma gaya min su kuma yaya ka gani? Allah ka keɓo bai. A ce dhaifun min duyufin Rahman shine kai zaka cuce shi ka koma gida ka kwanta. Wallahi ku zuba ido ku gani, duk wanda ya suna wajen cuta alhazai baya karewa lafiya. Jama'a, duk ɗan damfara baya karewa lafiya. Barayi ba sa karewa lafiya. Yan fashi da makami ba sa karewa lafiya. Yan tsubbu ba sa karewa lafiya. To ai me yasa suka shiga wancan irin masifa ne? Aikin da suke na laifi ne. Ka dawo har yanzu ta mai bakan damiya ya ce aiki na sabo ba tilas ba ne, haƙuri akan yi a zauna lafiya. Dala jama'a mu tare mu tuba. Inna Allah yuhibbu tawwabina.
إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين.
Wani idan ya riga ya shiga cikin zunubai ya kama shan roman zunubi, to he kai wa'azi, kai wa'azi kamar kana yi wa dutse, wai shi ya saba. Ha, baka san masifa ba. Tuba kawai. Allah na san mai tuba. Inna Allah, tabbas Allah, yuhibbu tawwabina, yana son masu tuba, wa yuhibbul mutatahhirina, yana son masu tsarki wanda yake laifin ma sun ƙi, ba ma tukun sun taɓa balle a ce tuba, sun tsaya akan hanyar Allah, siratin lahil mustaqim. Inna Allah yuhibbu tawwabina wa yuhibbul mutatahhirina. Jama'a, ga mu a watan Ramadan, watan karɓar addu'a. Mu roƙi aljanna, mu roƙi arziki na halaliya, mu roƙi gyaruwar 'ya'yanmu akan kyakkyawar tarbiyya, mu roƙi Allah ya hore mana su hajiya mu zauna da su lafiya. Kai mata kan da ba ta je hajjin ba, ita ma Allah ya ba ku hajjin duka. Mu zauna da iyali lafiya. Allah ya saka wa matanmu da 'ya'yanmu mata da alheri. Wayannan bayan Allah, Allah ya daga darajojinsu. Mace, ha, in kana neman mai daraja aka ce maka mace, to Allah ya daga girmansu. Don manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai da ya ce wanda duk Allah ya ba shi zuri'a ya sami 'ya'ya mata biyu, Ya ɗauki ɗawainiyarsu ba ƙosawa, to Allah zai sa su kare shi, ba zai ƙonu da jahannama ba. Wa musulmi mai imani, Allah maja'alna min. Mu riƙe 'ya'yan matanmu da kyau. Za ka zo ka shiga wata gargajiya, wai za a yi mata gara, ɗora mata gyaɗar 500, shiga garejin wancan da garejin wancan, a yi mugun baki a ashar, tana tsaye a gun, wai ta je neman kuɗin gara. Garar ta yaka ba za ka yi ba, sai dai ta je ta bi layi, ta yi raɗaɗi shagon su diya yi waye waye, wai tana tallan gyaɗa ko zoɓo. Wallahi da gyara a zubar da yara haka suna yin haka, wannan rashin gata har ina? Ba ta da uwa ne, ba ta da uba. Wayansu kuma zama da maɗauka kanwa yana kawo farin kai, in ji Hausawa ko? To ɗauko wannan minwal ɗin kai saƙa. To zama da maɗauka kashi fa yana kawo najasa. Idan mutum ya zauna da wa'yanda su ba su ɗauki mace akan komai ba, sai riƙa cewa anna sun ji daɗi, sai kwanta yana dara, matarsa ta ɗauki kwano ta zo ta bashi kuɗi ya sha giya. Ina abin sha'awa a wannan guri? Kai da kanka wannan tunani naka baka ga ya faɗi ba. To za ka ku tara iyali ku ƙi ba su abinci da safe da rana da yamma, wai ku zama da maɗauka najasa ya sa ku, da maɗauka bayan gida ya sa ku najasa. Yaushe za ka je kana koyan abu a hannun marar imani? Wallahi mu riƙe 'ya'yanmu da matanmu da kyau, mu tausaya musu, kuma mu musu tarbiyyar mutum da mutum. Shi mutum mai daraja ne, shi namiji ɗin mutum mai daraja ce, ita ya ta mata ɗin, dukkan suna cikin kalmar wala qad karramna bani adama.
ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا.
To ya jama'a, ku ji wannan abun farin ciki gare mu, ya mu bani Adam. Allah maɗaukakin sarki ya ce walaƙad karramna bani adama, wallahi tabbas na karrama bani Adamu. Kun ga duk muna ciki. To mu kawai banda matanmu? To mu ɗin Allah ya karrama mu, ke ku matanmu, kar ku taɓa wa Allah kayansa, kuma na ladabin da ya dace. Ku ma ɗin Allah ya karrama ku, to mu maza kar mu taɓa wa Allah kayansa, mu daraja su, da mu da su kyauta daga Allah. Wala kada karramna bani adama, wallahi tabbas mun karrama bani adama. Wallahi mata aure mai biyayya ga miji, kin yi arziki, muna taya ki munna. Yau ga kinan haƙuri ya miki rana, Allah ya baki zuri'a sun kewaye ki, wani Alaramma, wani Alhaji, wani ma'aikacin kaza, kuma duk 'ya'yanki. Da ba auren da ina kike? Su Sisiliya ga su can, sai dare ya raba biyu ta shafa hoda mai tsada, ta je ta tsaya a babban titi tana ce yes, yes, yes. Waye wai da wa za su kwana? In ya zo tsaya, bata san sunansa ba, bata san garinsu ba, bata san inda ya fito ba. To ba galihu, ya ce shiga, sai ta shiga. Watan ta shiga ta tafi ke can. To kai wannan ka duba mata aure yadda Allah ya ba ta daraja. Kar ki dinga yin wani waige waige, wai ke yau ba a samu abinci ba. Wallahi darajar ki a cikin mata sai a ta yawo a duniya ba a samu kamar ki ba. Ke ce gyatuma Alaramma, ke ce gyatuma Alhaji wani, ke ce gyatuma shugaban ƙasa, ke ce gyatumar gwamna, ke ce gyatumar shugaban malamai. Duk wani mutumin kirki sai ka tarar daga gidan aure girman yake tasowa ya ɗore. Matan aure, Allah ya muku albarka. Kun yi mana girkin sahur, kun yi na buɗe baki, kun mana fara'a.
Kun sa duk wani waige-waige Allah ya raba mu da shi. In kuka cancare ado, sai mutum ya ganku sai ya manta da wani abun shirme. Allah ya muku albarka, Allah ya daga darajojinku. Yawa, ku riƙa haƙuri, masu ɗaya ku riƙa barinsu suna ƙaro ta biyu. Su riƙa ƙaro ta biyu. Ai ku masana ne, kin yi makaranta, kin san Allah, ba kya daidai da wacce bata san Allah ba. Masu ce muku wai wai sai ki zauna ke ɗaya wajen namiji, ba ke ma ki duba mana, ke kin yarda a riƙa kokawa kullum? Ya fi ƙarfinki. Ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa.
الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم.
Ar-rijalu, jama'a, lambar mu ta fito. Mazaje qawwamuna su ne masu tsayuwa da jagoranci ala nisa, akan mata. Mu tausaya wa mata. A ina maza suka yi taro aka yanke bayanin da za a bayyana wa duniya na bayan taro a ce maza ne manya? Wannan Allah ne ba mu kyauta. Bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'd. Wannan asali ya samu ne bisa ga yadda Allah ya fifita sashin halittarsa na maza ala ba'din akan sashin halittarsa ‘ya'ya mata. Sannan kuma har ila yau ba fa'awa na banza. In dai darajar nan taka da girman nan kana son tu ɗore, to ban da rowa. Wa bima anfaqu, maza sun ciri tutar girma saboda suna ciyar da dukiya. Kai ka biya sadaki, kai ka samu gidan da za a zauna, ka gina ko ka karɓa haya ko aka baka, ka ce ku zo mu zauna, kai ne jagora. Kai kai kayan sallah, kai kai kayan ado na yau da gobe gwargwadon samun ka. Wa bima anfaqu min amwalihim, game da abin da maza suka ciyar daga dukiyoyinsu. Jama'a, mu nemi sana'ar yi. Matasa, a daina gaggawa aure ba a kama sana'a ba. Yawa, idan kai wub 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 aka yi aure ba sana'a, ka ce ai na sa'a na samu sadaki ta zo, to ana zuwa gidan fa a wajen urfu na wannan ƙasar tamu da ake kai maka kayan gara yana ƙarewa, to in ba sa'a ba shaidan sai ce kamare ta, don ku dole ta tambaye ka ina abin karyawa. Ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa. Ina tufafi, ina hoda, ina man shafawa? Ya ce ke kin cika al'ala. Ba al'ala ba ce, kai ne shugaba. Ya haƙuri, nemi sana'a ta halaliya, ka ci halal, ka ciyar da 'ya'yanka da matanka halal. Allah zai ƙara yalwatawa ya buɗa. Allah ka buɗa mana. Matasa, Allah ya ba ku sana'o'i, ya ba ku matan aure nagari da zaunar da mu lafiya, mu da jama'ar mu gabaki ɗaya, mu zamanto abun koyi ga duma wanda ba musulmi ba su ta tuba. Allah ƙara mana albarka. Namiji da albarka yake. Yanzu wallahi nan duk masallacin da kake gani, wani ka haɗu da shi sai ka je na ce ka yau ina murna. Ce to mana ya aka ya ce na gama yi wa mata da 'ya'ya kayan sallah. A muna taya ka murna. Ya ce to kai naka fa? Zai ce a mu za mu nema nan zuwa babbar sallah. Ya yadda matarsa ta fito tas, ‘ya'yansa tas. Kai, namiji da daraja yake. Allah ka ƙara mana albarka.
وللرجال عليهن درجة والله سميع عليم.
Mazaje suna da daraja akan mata. Da abin da kuke tattaunawa da ku da iyalanku, Allah na ji yana gani kuma ya sani. Wallahu sami'un alim. Allah mai ji ne mai gani ne. So da haka jama'a, Ramadana yana tattara nasa ya nasa yana ban kwana. Allahu akbar. Yau fa 19 fa jama'a. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka datar da mu.
To kun gani irin wannan dausayi na samun rahama, wallahi mu sake zage dantse mai koyi da cikamakin annabawa, shugaban manzanni, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Idan Ramadana ya fara doso ƙarshe-ƙarshe, to irin jajircewar da yake hatta fita farkon wata. Dare fara zai tashi bayan na filfili da ya sai tashi ‘ya'yansa maza da mata da abin da ya ce, ku tashi mai sallolin nafila. To kaga akwai attahajjud, sallah a yi ƙwazo bayan an yi baccin an tashi, ga ashan ga komai. Kafin Ramadana ya ce ya wuce, Allah ya ɗaga darajojinmu a aljanna. Allah ka ba mu banda sakaci. Amma duk abin da za mu yi na addini, to me yadda Allah ya ce, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar. Kada yan bid'a su zo su rudi mata a ɗaka su ce ku tafi rabin kilomita za ki tahajjud, wa ya saki? Ya ce shi ne. To ai shi ba ya isa ya sa shari'a ne. A shari'u huwa Allah wal muballighu huwa sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, shi zai isar. Ya za ku zo ku kago wa mata rigima, wai za ku je za ku yi tahajjud wai anguwa kaza, a tattaso mata ta dan shishirya garinta za ta yi wa mai gidanta abin sahur, ka je ka ce ta kwana a tsaye, wa ya sa ka? Ba dama ya ce wane ne, tunda ba Allah ne ya faɗa ba, ba manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ne ya faɗa ba. Jama'a, ko kun san wani irin abu mai albarka da Allah ya sa, hatta namiji idan ya je gida ya salla ashan ko ya nafila a ashan tasa ta fita masallaci lada. A ji a duba littafi za a ga magana. To balle ita mata, idan ta yi a ƙuryar ɗakinta ladanta ya fi ta yi a falo. In ta yi a falo ladanta ya fi ta fito ta yi a tsakar gida. Idan ta yi a tsakar gida ladanta ya fi ta je masallacin unguwarsu ta yi. Idan ta yi a masallacin unguwarsu ladanta ya fi ta je masallacin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ta yi. Ashe kaga ina yi bari na bari shine fa addini. Amma kuna ɗiban mutanen da yake sun ƙi karatu, mutum ma zai iya ma zagin malaminsa don rashin albarka, ya zo kai kuma wai shine mai fatawaka. Don aka ɗiba an ɗiba da kai, kuma inda za a ba daɗi. Allah ya kiyaye mu. Saboda haka mu riƙe addini da kyau, ku kyautatawa mazajenku, mu kyautatawa matanmu, da mu da su kowa ya yi dan Allah. Allah baya barin nasa, Allah ka datar da mu. Muna yabawa da abubuwan da gwamnan Kano ya yi. Na san shi ma gwamnan Kano ba wansa ne a gwamnati. Ana ce ga gwamnan Kano, ga gwamnan Filato, ga gwamnan kaza, an kace to ga shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu, kowa sai ya ce man ranka ya daɗe, an ga babba. To gwamnan Kano ya taimaka wa alhazai, Allah ka taimake mu. Ahmad Bola Tinubu in ya motso nasa a tattara da na kanan da komai a samu a biya har a samu guzuri. Wa ma zalika ala Allah bi aziz. Allah ya so shugabannin su tausaya mana sai ai hakan. Allah ya taimaki gwamnatin Najeriya. Allah ya taimaki gwamnatin Mamlakatul Arabiyyatin Saudiya. Allah ya taimaki ministocinmu managarta da 'yan majalisun dattijan ƙasarmu managarta da 'yan majalisun dokoki managarta. Allah ya ba su basira gyara ƙasar nan. Kuma Allah ka ba mu ladan wa'azin nan. Allah ka taimake mu taimakonka na duniya da taimakonka na lahira. Da ikon Allah, irin barazana da tashin hankalin rashin tsaro wata nan zai zama tarihi in Allah ya yarda. Ba gashi da Allah ya ba mu iko muka yi addu'a Allah ya maido da yaran da aka zo aka ɗebe, ba gashi an mayar da su ba. Ƙarfinmu ne, dabaran mu ce, waye wannan aikin? Wa za mu yaba? Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'awata da'i idza da'an falyastajibu li wal yu'minu biya la'allahum yarshudun. Allah kai muke yabo muke godiya, ka dawo da waɗannan bayi.
Allah karka ba da sa'a ga masu neman ran mutane ka sidda. Allah, waccan muguwar sana'a ta su ka raba su da ita. Allah ka zaunar da ƙasar mu lafiya. Masu girma shugaban ƙasa, gwamnoni, ministoci na kaza da kaza, an raba aiki an ba kowa. To daidai inda aka baka naka, mu ga naka ƙwazon. Yawa, in an ce kai ne ministan kaza, kai ne ministan kaza, har yanzu shugaban ƙasa ne zai je a naka, ko shi ina fama da ƙasar gaba ɗaya ta nakan kuma ba za ka yi ba. Ku tsaya ku yi aiki, Allah zai taimake ku, zai taimake mu duka insha Allah. Ku je ƙasar mu na nan da manya-manyan dazuzzuka, ku buɗe daji. Duk gunda aka ga ya zama dajin garaganda, gwamnati ki je ki buɗe manya-manyan gonaki. Gashi nan ku zo ku ɗauki yara matasa masana, a koya musu noma, ku ga abin da za a fita a shekara ɗaya, duk duniya sai sun ji motsin mu in Allah ya yarda a fagen alheri. Sai ga dukiya a ƙasa, ga matasa, ga masu ilimi, ga komai, a zuwa bar yara kawai wani baturan Faransa ya zo ya dinga ɗiban su yana ba su bindiga, yana zuwa yana zuga sarakunan banza, wai zai ba su kuɗi su kawo wayanda yake suke wa jagoranci. Hakimi ne ka buɗe ƙofa a tashi gari kaza. Kawai Allah kiyaye mu. Allah sa ba a haka. Wanda kuma shaidan ya ce su yi haka, Allah ya sa su tuba. Wallahi duk gaba ɗaya mu dawo ga Allah. Allah shine mai akwai, zai ba mu alherinsa na duniya da na lahira. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum innahu huwal ghafurur rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Allah ka ba mu ƙwazon aikin ibada kan Ramadana ya wuce, darajojin da za ka ba mu a aljanna ninkin ba ninkin, Allah ka ba mu, mu da iyayenmu da malamanmu da 'ya'yanmu da matanmu da haulanmu da sauran jama'ar musulmi baki ɗaya. Allah ka taimake mu wajen tarbiyyar 'ya'yanmu da matanmu da zuciyoyinmu, ka sa mu zamanto mutanenka masu yin komai yadda kake so ka yarda da shi. Ba za mu iya ba sai ka taimake mu. Allah ka taimake mu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.